Wayo tarko ga wuya yaka kama shi, shi kuma ƙuda wajen kwaɗayi yaka mutuwa. Alger ta yi ma Cani shigo-shigo ba zurhi domin ta kwashi arzikin ƙasarmu ta Nijar. Waɗannan su ne jerin batutuwan da za mu ambato a cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 23 ga watan Agustan shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Yaya aka yi arzikin man fetur kin da ke da kwai cikin ƙasarmu ta Nijar ya shiga sabon hannu? A wata ranar 13 ga watan Agustan nan da muke ciki, a wani wuri da ake kira da suna Kafra, ƙungurmin dajin Sahara ne tsakanin Bilma da Ifirwan, ba ya da nisa da iyakan maƙwabciyar ƙasarmu ta Alger. Firaministoci biyu suka haɗu a wannan daji, aka yi jawabi, aka ƙulla alkawalla, aka rattaba hannu a kan batun man fetur ga ita maƙwabciyar ƙasarmu ta Alger. Tun a shekarar 2005 adda kwai yarjejeniya tsakaninta da ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar a kan batun haƙo man fetur a shi wannan yanki na Kafra. Amma abin da ke gaban mamaki, shekaru 21, rijiya biyu kacal ne shi wannan kamfani na ƙasar Algeria da ake kira da suna Sonatrach ya haƙa a wannan yanki. Sai bayan shekaru 3 ƙasar China ta zo ita ma ta rattaba hannu da ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar a wani wuri shi ma da ke da arzikin man fetur da ake kira da suna Agadem. Tsawon waɗanga shekaru da ƙasar China ta yi tana haƙo man fetur cikin ƙasarmu ta Nijar, aƙalla ba ta rasa haƙo riyoji da yawansu ya kai kusan 480 a wannan yanki na Agadem. Amma ita ƙasar Algeria rijiya biyu kaɗai ta haƙo, ta yi daƙwa sai da ta jira wanga lokaci sai ta bayyana aniyarta ga hili ta tana buƙatar ta mallaki wanga arzikin ƙasarmu ta Nijar. Ƙaƙa aka yi haka ta kasance? Idan ba ku manta ba, ƙasar China ta ramta ma Jamhuriyar Nijar bashin da yawan shi ya kai miliyan 400 na dala Amurka. Bashin da ƙungiya ta CNSP ta ciyo shi, amma kuma ta kasa biya nai. Kasancewar akwai kuɗin ruwa kashi 7 cikin 100, kuma an ƙayyade tsawon watanni 12 ne za a biya shi wannan bashi. To yanzu abin ya yi ma Cani da shi da tarkacen da ke tare da shi tiki-tiki sun kasa biya, wa'adi ya kai. Aka yi ta sato kasa katsi tsakaninsu da ƙasar China. Dole cilas aka ruga da gudu wajen maƙwabciyar ƙasarmu ta Alger. Aka ciyo bashi don a biya bashi. Amma an sai da hali, buƙata ba ta biya ba. Domin bashin da Alger ta ramta masu Cani suka ciwo ma Nijar shi, babu gaira babu dalili domin biyan buƙatar kansu. Yawan shi ya kai miliyan 600 na dala Amurka. Amma kuma da kuɗin ruwa kashi 11 cikin 100, abin da ya saɓa ma ƙa'idodin ƙasa da ƙasa, waɗanda suka ce kashi 3.1 cikin 100 ne kaɗai ake saka ma ƙasa idan an ba ta irin wannan bashi. To da yake su Cani ba su ji ba su gani, sai Alger ta musu wayo, ta musu shigo-shigo ba zurfi. Daman sai ta fara musu da abin ga irin na mai wayo da maras wayo. Sai aka ji an ce ai Alger ta ba da taimakon helikwaftar huɗu gami da kayan aiki, sannan kuma ta yi alkawarin cewa za ta gina wata cibiyar samar da wutar lantarki A Gorubanda. Sannan kuma daga bisani akwai jerin ayyuka daban-daban da za ta yi bayan daman ta saba ba da shinkafa da makaroni. Abin da ya ja hankalin adduɗan mutanen Tukunas, aka yi mai abin gada aka cewa wawa bai san mutuwan masa ba. Aka hito aka yi ta rahoto ana cewa ai yanzu an samu sabuwar hulɗa tsakanin Nijar da Alger, patati patata. Sai 14 ga watan Agustan nan sai aka samu labarin cewa ai wani bato, jirgin ruwa maƙare da arzikin man fetur kin ƙasar mu ta Nijar da yawan shi ya kai ganga miliyan 1. Yanzu ba kamfani na CNCP ba ne za ya saida wanga man fetur kin. A'a, Sonidep ce za ta saida ma Sonatrach. Sonatrach ita kuma ta saida ta hidda ta riba. Saboda Alger an ramto kuɗinsu. Kenan sai a yi ba ni gishiri in ba ka manda. To haka al'amarin yake tsakanin wannan kamfani na Sonatrach, wanda da akwai alkawari tsakanin shi da wani kamfanin ƙasar China da ake kira da suna GWDC, da ya tattara ya nashi ya nashi cikin watan Yunin da ya gabata mun yi wannan zance. To ganin haka sai shi kamfanin na Sonatrach mallakar ƙasar Algeria ya kiro wani kamfani da ake kira da suna Enafor. To nan ma wata ƙullalliya ce. Shi wanga kamfanin Enafor wani reshe ne a cikin shi kamfanin Sonatrach. To Alger in ta ɗauki mai, ita za ta saidawa, ta ci ga abin da ta saida shi, shi kuma abin da ƙa'ida ta ce za a samu wani kamfani na daban mai zaman kanshi wanda baya da alaƙa da ƙasarmu kuma baya da alaƙa da ƙasar Alger. Shi za ya shiga tsakani ya yi bincike ya san abin da Alger ta ce ta haɗi wajen haƙar riyoji, kamar ka sa ƙaddara ka ne ka yi noma cikin gona, a yi komi da komi, in an ƙare an girbe sai a ce a'a, ga adadin abin da ka kashe, in an sai da amfanin gona a fidda uwa a fidda riba a raba. To yanzu Alger ta yi ma Nijar wayo, sai abin da ta ga dama ta faɗa mana, to akan maganar da ta faɗi za a aiki da ita. Har ila yau abin da ke ɗaukar hankali a game da wannan lamari, bayan su Muhammadu Laminu Mai Sigari sun yi diskur an wace, yanzu abin da ya yi saura a wajen da kamfanin na Sonatrach na ƙasar Algeria ya haƙa sansani, wasu su ce rijiya huɗu ce, wasu su ce rijiya biyu ce. Nan ma an ƙi hitawa firi falo a gaya ma mutane gaskiya, amma su ɓangaren Algeria cikin rahotanninsu zancen rijiya huɗu suka yi. To yanzu abin da ke gaban mamaki, babu ɗan Nijar ko guda ɗaya, kan shofar ko wani filanton ko wani takanisiyan, duka 'yan ƙasa Algeria ne. Kenan Allah kaɗai ya san irin abin da suke kullawa, kuma babu wakilin ofishin ministan man fetur kin ƙasar mu ta Nijar, ballantana su sa ido su san menene adadin abin da ƙasar Algeria ke haƙowa. Da can ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, yadda ake yi abin da an rabanmu tun makakin a kai ga haƙo waɗanga ganga 110,000 gaba ɗai. An ƙayyade zance akan cewa abin da an rabanmu Sinawa in suka saida za su ɗauki kamasho na santin 7 na dolar. Yanzu kuma su a nasu ɓangare ƙasar Algeria sai al'amari ya sake. Ita Sonidep ta ɗauki dolar 1, shi kuma kamfanin Sonatrach na ƙasar Algeria ya ɗauki dolar 3 zuwa 4. Abin da ke kamawa wajen dolar 5 a kan kowace gangan man fetur da ake kira da suna barrel. A misalce in aka ce kamar ganga 20,000, abin da kuɗinsu za su tashi milkatsan dolar a kowace rana ga tsohon lissahi. To yanzu ga salo da dubaru irin na Alger, abin za ya kama mana 100,000 dolar a kowace rana, dolar 100,000. Kenan abin ya riɓa ya hau wajen so nawa. Cikin 100,000 dolar kinga kusan 80,000 dolar, wato dolar 80,000, duk za su faɗawa ɓangaren ƙasar Algeria.
Shin wanga wuri a iya cewa ba a cuci Nijar ba? Sannan kuma abin lura a game da wannan lamari, ita fa ƙasar Algeria ba wai tana da buƙatar arzikin man fetur kin ƙasar mu ta Nijar ba ne, a'a, tana da arzikin man fetur nata, tana da matatun man fetur nata wanda take biyan buƙatar kanta. A'a, shi wanga man fetur kin saidawa ne za ta yi ta hidda riba saboda ta ba da kuɗin ta bashi. Shi wanga bashi da su Cani suka ciwo ma Nijar na miliyan 600 na dolar domin su biya raganan bashin da ya saura tsakaninsu da ƙasar China, wanda kawo yanzu yawan shi ya kai miliyan 248 na dala Amurka. To don gudun kuɗin ruwan daga kashi 7 cikin 100 idan su Cani sun kasa biyan bashin ƙasar China, to abin za ya haura ya kai kashi 12.6 cikin 100. Sai Cani saboda wawancin shi ya je ya sadaukar da arzikin ƙasar mu ta Nijar ga ƙasar Algeria ta hanyar yarda a bashi bashin miliyan 600 na dala Amurka domin ya zo ya biya waɗanga raganan kuɗi na ƙasar China miliyan 288, amma aka sa mai kuɗin ruwa kashi 11 cikin 100. To cikin miliyan 600 na dolar, in aka hidda miliyan 288, miliyan nawa za su saura? To waɗannan ragowar kuɗin kusan miliyan 352 na dala Amurka su ne su Cani suka yi ta facaka a ce an biya kuɗin albashi, ko da yake har yanzu talaka bai gani a ƙasa ba, inda arzikin ƙasa na ƙasa ne ba na Cani ba ne. To yanzu abin da ke faruwa a kan arzikin man fetur mallakar ƙasar mu ta Nijar tsakaninmu da ƙasar Algeria, ina batun 'yancin kai? Kai wajen aikin hukudan Nijar guda babu. Kuma Algeria ta ƙi hitarwa ƙiri-ƙiri ta gaya ma mutane menene gaskiyar abin da ke faruwa. Sannan kuma su Cani ba su da kuzarin da za su bayyana ma mutane shin akwarkin da aka yi, kwantarakin da aka yi, fakcirkin da adda kwai, akan wani farashi Alger za ta sai da man mu, sannan kuma in ta hidda kuɗinta zuwa wani lokaci mai za ya koma mallakan mu, sannan kuma a yi bambamci tsakanin fakcirorin kamfanin Enaforkin da kuma kamfanin CNCP. To da wanga kamfani na Alger da Sinawa, su wane ne suke nan suna ga cutar Nijar? Ko kuma a'a, akwai wata ƙwallalliya kashe maraba ce su gama kai dan dai a cuci Nijar? To insha Allahu wata rana Cani da shi da kumba ganin shi ba su da kwanan ceto. Su sun ga mun wallafa dukkan takardun da suka ɓoye ma 'yan ƙasa 'yan Nijar. Ko kakin mu karkare shi wannan shiri na wannan rana, sai mun miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon har-haren ta'addanci da suke ci gaba da wanzuwa nan da can a sassa daban-daban na ƙasar mu. Muna samun bayanai da rahotanni game da abubuwan da ke nan suna faruwa. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya kama na lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata cikin ƙasar mu ta Nijar. Dukkan manahiki ko wata manahika da ake gama kai da shi ana ga cutar Nijar, Allah ya tona mashi asiri. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.